Shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Maiha, Malam Aminu Shu'aibu, kuma mataimakin coordinator na jihar Adamawa na wa jami'in shirya gasar karatun Alkur'ani da samina ta wannan ƙungiya, gabatar mana da wa'azi, Allah ya saka da alkhairi. To malamin da zai biyo masa baya, insha Allahu, za mu kira shugaban majalisar malamai ta Gombi Local Government, Malam Muhammad Sa'ad, shine zai zo don ci gaba da wa'azi. Amma kafin ya iso, za mu kira Alaramma Adam Abubakar daga Gwalan ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. الحمد لله الذي دبر الأكوان بحكمته البالغة الآلية. الحمد لله الذي حفظ لأمة الإسلامية دينها ولا يغيره إدخال مدخل، ولا يبليه طول الزمان، ولا يضره دجال الكذوب. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حجة المتكلمين، وعلى آله وأزواجه وذريته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan gari na Gire, sababin amsa gayyata ta shugaban majalisar malamai ta wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka, Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta, wanda Allah ta'ala ya ƙaddari isowansa ga kuma al'umma sun iso amsa wannan gayyata ta ainihin wannan wa'azi na wato wa'azi na jiha. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya sanya alkhairai masu ɗimbin yawa a cikin wannan wa'azi, wadda aka fara gabatar da shi kuma zuwa yanzu za mu ɗora, muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, wannan ƙungiya mai albarka, kamar yadda jawabai suka gabata, wadda manufarta kenan kira zuwa ga bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna addu'a ga mu'assisinta Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Ubangiji ta'ala ya sanya ainihin wato dausayi kabarin sai zanto dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, da shi da babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Jagoran mu a halin yanzu a mataki na ƙasa, Samahatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, Wanda Ubangiji ta'ala ya taimake mu, ya cire masa kwaɗayi, ya cire masa da son zuciya, ya ɗora masa ainihin inda zai taka. Ubangiji ta'ala yana haska masa, al'umma suna ba shi shawarwari na ƙwarai. Wani addu'a Allah ta'ala ya ƙara riƙa wa malam, kada ya bashi da dabararsa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki mataimakinsa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin mataimaki na ɗaya, da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir mataimaki na biyu, da sauran maluma waɗanda suke taimakawa mataki na ƙasa da mataki na jihohi da ƙananan hukumomi da rassa a cikin wannan ayyuka na wannan ƙungiya mai albarka. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya dafa mana, Allah ta'ala ya sa mu hiran wayannan ayyuka a cikin gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Yan uwa musulmi, kamar yadda shigo mai san malamai ta wannan karamar hukuma ya nusar da mu cewa lalle wannan gari yana buƙatar karantarwa ta tauhidi, wadda wannan sanin kowa ne, ba sai wannan gari ba, dukkan garuruwa suna buƙatuwa da karantuwa, wato da wannan karatu na tauhidi wanda yake ana mai da shi baya a yanzu, har ma ana ganin kamar wato wani lokaci ne wanda yake mutane ya kai ga a ba su su sarara, alhali kuwa duk mutumin da ya mutu babu tauhidi ba zai shiga aljanna ba. Babu wa'azin da aka tsana kamar wa'azin tauhidi, amma kuma ba a shiga aljanna da shirka. To ashe kuwa tunda ba za a shiga aljanna da shirka ba, to tauhidi fa shine asasul ibada. Shine Ubangiji ta'ala ya ɗoro dukkan annabawa waɗanda suka zo duniya domin su karantar da al'ummunsu cewa tauhidi shine farko wanda ya kamata a kira al'umma su tabbatar da shi. Ubangiji ta'ala a cikin suratul Baqara ya kira al'umman duniya baki ɗaya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am, Ubangiji ta'ala a cikin wannan aya da aran mai karanta suratul Baqara ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta Ubangijinku. Shi ubangijin nan naku allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, ba ma ku kadai ba, da waɗanda suka wuce gabaninku, al'ummu da suka gabata, Allah ta'ala shi ya halice su. La'allakum tattaquna, idan kuka yi haka to Ubangiji ta'ala zai sanya muku taqwa, kuma zai zama sanadiyan ainihin wato tsoron Allah da kiyaye dokokinsa a wajenku. Tana iya yiwuwa baka san siffar ubangijin naka ko baka san yadda yake ba, sai Allah ta'ala ya siffanta kansa da kansa. Yace allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ga tanan shimfiɗa. Was samaa binaa, haka nan kuma ita sama Allah ta'ala ya gina muku ita, wanda yake baka ganin lokacin da za a ce ma wani ɓangare ya faɗi. Kuma wa anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji ta'ala ya saukar muku da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah ta'ala ya fitar da ainihin as-samarat, ƴaƴan itatuwa da sauran abubuwa da suke tsirrai da suke fita su yi ƙwaya. Allah ya ce rizqan lakum, wannan arziki ne a gare ku, ku ku ci, dabbobin ku su ci. Ubangiji ta'ala sai ya kafa kashe da ya ce to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ku musulmi masu imani, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, ko kuma da sauran dukan al'ummu baki ɗaya, kar ku sanya ma Allah kishiyoyi wajen bauta, wa antum ta'lamuna, alhali kun san Allah ta'ala shi halice ku shi kadai ba tare da taimakon kowa ba. Don haka lallai ne a wajen al'umma musulmi su bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, kada su mai shirka. Sannan kamar yadda na faɗi, annabawa da manzanni waɗanda suka gabata duka Allah ta'ala ya turo su ne saboda zo su yi wa'azi akan ainihin kaɗaita Allah subhanahu wataala. A cikin suratul An'am Allah Maɗaukakin sarki ya jero mana wasu annabawa guda 18 saboda ya nuna mana tauhidi shine abin da Allah ta'ala yake so hatta su annabawan su bar duniya a kansa. Yace wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajat.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Ubangiji ta'ala a cikin wannan aya Yace wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Wannan hujja da kaji ake magana akan ta ta tauhidi, ta kadaita Allah, ita ce Allah ta'ala ya baiwa Annabi Ibrahim akan al'ummarsa, da ita ya ci nasara akan su, domin shi kadai Allah ya kira shi al'umma guda. Saboda me? Saboda ya riki tauhidi, su kuma sun riƙe shirka. Sai ya ce narfa'u darajatin man nasha, lalle muna ɗaukaka darajar duk wanda muka so, in ji Allah, musamman in ya riki tauhidi, kadaita Allah. Saboda haka idan mun lura, wannan ƙungiya abin da Allah ta'ala ya martaba ta da shi a duniyan musulmi baki ɗaya ita ce riko da tauhidi. Akwai kungiyoyi da dama suna da'awa kan addinin musulunci, amma mafiya yawan ƙungiyoyin duk inda suka je sukan yi nuku-nuku ne akan wa'azi, ba za su fito da ainihin tauhidi karara su yi bayanin shirka da bid'a, su fito da shi bayani al'umma su gane ba. Sai zama Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar wannan ƙungiya ta wannan sanadi. Saboda haka ya ce narfa'u darajatin man nasha, inna rabbaka hakimun alim. Lalle Ubangijinka goni ne mai hikima kuma masani ne a cikin dukkan abin da Allah ta'ala yake yi. Sai ya ce a gaba menene? Wa wahabna lahu. Ko wa ya ce to inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Allah ta'ala ya ce mun yi masa baiwa shi Annabi Ibrahim, Ishaq da Yaqub, kullan hadaina. Allah ya ce dukkan waɗannan mun shiryar da su. Ko wa Nuhan hadaina min qablu, Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam kafin wayannan annabawa Allah ta'ala ya shiryar da shi, ya dora shi akan tauhidi, ya bauta wa Allah shi kadai, ya kira jama'ansa su bauta wa Allah shi kadai. Wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Wayannan duka suna daga cikin zuriya wato ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duka wayannan suna daga cikin wanda Allah ta'ala ya daga darajarsu saboda kadaita Allah da tauhidi. Ko ya ce wa min zuriyati Dauda wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Ubangiji ta'ala ya ce haka muke sakan kawa duk wanda ya zanto yana cikin ainihin almuhsinin, masu kyautata ayyukan suna yi da tauhidi. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, ya ce da Annabi Zakariya da Annabi Isa da Annabi Ilyas, Allah ya ce kullum minas salihin, duk wa'annan suna cikin salihan bayi, ba sa shirka ma Allah subhanahu wataala. Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta, akwai Isma'il, akwai Yunus, akwai Lut, duka wayannan annabawa ne na Allah subhanahu wataala wanda Allah ya tsarkake su, suke kadaita Allah, ba sa shirka ma Allah subhanahu wataala. Kullum faddalna alal alamin, Allah ya ce duk wayannan mun fifita su a cikin dukkan talikan bayi gaba ɗaya na halittu, duka Allah ya fifita su. Wa min zurriyatihi ay yawa, bayan ya gama wayannan annabawa sai ya ce wa ikhwanihim ko wajtabainahum, akwai ƴan uwansu, akwai kuma ainihin waɗanda muka zaba daga cikin annabawa waɗanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su akan wannan aiki. Wa hadainahum ila siratin mustaqim, sai ce kuma mun shirye da su zuwa ga ainihin tafarki madaidaici, shine hanyar Allah, bauta ma Allah shi kadai ba tare da shirka ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shiriya ce ta Ubangiji ta'ala, yana shiryar da wanda ya so daga cikin bayansa. Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Sai Allah ya ce walau asharaku, bisa kaddarawa wa'annan annabawa guda 18 da aka jero sunayensu a cikin wannan suratul An'am, Allah ya ce bisa kaddarawa da za su kuskura su yi shirka, Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk ayyukan da suka aikata gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya lalata su, sun to masu asara. Yan uwa musulmi, idan annabawa kaman wannan da aka jero sunayensu Allah zai bata ayyukansu in sun yi shirka, kuna gani akwai wanda zai shirka Allah ya bar aikinsa? Babu. Duk mutumin da ya shirka zai je lahira bambar ya tashi bai da rabon komai a lahira. Allah ya tsare mu. Sannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kansa Ubangiji ta'ala bai ƙyale shi ba don ya nuna mana misali, sai ya kira shi a cikin ainihin suratul Zumar yake nuna mana cewa walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillahi fa'budu.
بل الله فاعبده وكن من الشاكرين.
Ubangiji ta'ala ya ce shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kansa ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika, lalle mun yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da waɗanda suka wuce gabaninka. Allah madaukakin sarki ya ce bisa kaddarawa la in asharakta, da zaka kuskura kai shirka. Allah ya san manzon Allah ba zai shirka ba, ya tauna tsakuwa ce saboda aya ta ji tsoro. Dan idan aka yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama irin wannan mataki, to mu ne ainihin al-khitabu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam khitabun li ummatihi, Magana ce da manzo Allah kai tsaye, amma kuma waɗanda ake nufi directly mu ne, saboda mu ne waɗanda ake tsammata ma irin wannan aiki a cikin mu. Allah ya tsare mu da wannan aiki na shirka. Saboda haka ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Idan ka kuskura kai shirka, za mu bata ayyukan ka, zan cikin asararru, inji Allah subhanahu wataala. Balillah, a'a, Allah Ubangiji shi kadai, fa'abud, ka bautata masa, wa kun minash shakirin, kuma ka zanto cikin ainihin masu wato gode ma Allah subhanahu wataala cikin nimar da Allah ya tsaye da kai ya karanta da kai tauhidi. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi da Mu'adh bin Jabal yake ba da labari, yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallama ala himarin, na kasance wata rana nakan na goya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya akan sirri, mana annabi ya ɗauke shi akan jaki. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Mu'azu, ya ce atadri ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ya kai Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka ko san haƙƙin bayi akan Allah? Sai Mu'azu bin Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne suka sani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi, haqqullahi alal ibadi, haƙƙin Allah akan bayi, an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kada su mai shirka da kowa, kada su hada shi da kowa a cikin ibada. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi kuma akan Allah, waɗanda suka yi wannan aiki, suka yi bauta ba su yi shirka ba, Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'an, Ubangiji ta'ala ya ɗaukan makansa ba zai azabtar da duk mutumin da ya je lahira bai shirka da komai ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wannan ba da labari, sai Mu'adh bin Jabal ya ce ya Rasulullahi, afala ubashiru nasa, bazan ma mutane albishir da wannan labari da ka bani ba? Manzon Allah ya ce la tubashshirhum fayattakilu, in ka ba su labari za su dogara su ɗauka in ba su yi shirka ba za su shiga aljanna, sai su je su yi ta tafka barna, dan haka ka ba su labari sai kada ainihin wato su dogara akai. Masu ruwayan hadisi suka ce Mu'adh bin Jabal ya ba da labari a lokacin da Allah ta'ala ya ga alaman karewar rayuwarsa ta kusa, saboda haka ya ba da labari ta asuman saboda tsoron kada ya mutu da hadisi ya ainihin bai bayyana wa al'umma ba. To idan haka ne ƴan uwa al'umma, kun ga wannan hadisai da wa'annan ayoyi suna karantar da mu kadaita Allah. Kuma ana son mu yi shi cikin ikhlasi, mu bauta Allah shi kadai, ya zamanto ka kadaita Allah kuma Allah ya sama ikhlasi don shi kake yi, to ka hutar da rayuwarka. Wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari yake cewa a ruwaya ta Imam Muslim, ya ce farkon waɗanda za a hura wuta da su ranar alkiyama mutum uku ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ruwaya da ke cikin Sahih Muslim, annabi ya fara da ainihin wato shahidi wanda ya mutuwa shahada, wanda yake jarumi, dan agaji kenan za mu fasara a yanzu, domin su yan agaji su ne jaruman da ke ainihin taimakon addini ba dare ba rana. Kamar yadda malamai suke faɗa, idan malami wa'azi an sauke shi an tare shi, ana cewa shi ma ba dan izala ba ne. Amma dan agaji shine wanda ya fito na fito, ga uniform nasa ga komai, alama cewa ta taimakon sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ce to Allah ya fara da shahidi. Aka ce to an baka ainihin ƙarfi da jaranta da gwarzanta, me kai da wannan ƙarfi naka za a zo da shi? Fayurafu lahu ni'matahu, a sanar da shi ni'imansa, fayuraf, ya san wannan ni'ima din tabbas lalle Allah ya masa ita. Sai ce to ma za amilta biha, me kai da wannan ni'ima da Allah ya baka? Sai ya ce jahattu jahattu ya rabbi hatta istashhattu, ya Ubangiji na yi jihadi na yi jihadi har sai da na yi shahada. Sai Ubangiji ta'ala ya ce la kazzabta, jahatta li taqula annaka shuja, ka dai gwarzantan ne, kai jihadi ne dan a ce kai jarumi ne, an kuma faɗi a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ja shi akan fuskarsa, a tafi da shi a je a sa shi a wuta, wannan jihadi da ya bai masa amfani ba. Dan uwa musulmi, idan mutum zai je fagen jihadi ya je zamanto jihadin bai masa amfani ba, ai ka san wannan abun mamaki ne, tunda manzon Allah da kansa sai da yayi mamakin wannan al'amari, ya ce bai sani ba cewa a cikin sahabbai akwai wanda zai je jihadi ya je ya aikin nan ba dan Allah ba, sai da Allah ya ce masa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ko cikin ku akwai masu nufin duniya a jihadin, akwai kuma waɗanda suke nufin lahira. Yace manzo Allah ce da wannan aya ya san cewa lalle cikin ainihin sahabbai za a iya samu wanda ya je jihadin amma manufarsa duniya zalla. Allah ya tsare mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa za a zo da wanda yake mawadaci, wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya, yana ciyar da wannan dukiya fi sabilillahi. Ubangiji ta'ala zai nuna masa wannan ni'ima, ya san ni'imar. A ce to Allah ya baka wannan ni'ima da wannan dukiya, mai kai da ita? Yace anfaqtu ya rabbi anfaqtu, Na ciyar da wannan dukiya, ba wata kafa da na gani wanda ake neman fi sabilillahi face sai da na taimaka, ginin makaranta, ginin masallaci, taimakon addini, ta kowanne sai na yi. Sai a ce masa kazzabta, anfaqta litaqula annaka munfiqun, ka ciyar dan a ce kai mai ciyarwa ne, an kuma faɗi a duniya dan ka baka da rabo a lahira. Manzo Allah ya ce sai a ja shi akan fuskar sa, a je a jefa shi a wutar jahannama. Sai malami wanda Allah ta'ala ya bashi ilimin addini, ya bashi Qur'ani, ya bashi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zan mufassiri, aka dora masa amanan karantar da al'umma addini. Ya zo ya karantar, ya gama duk abin da zai, a tsaye da shi, a gaya masa ni'imar da Allah ya masa, ya ce ya Allah, ka bani wannan ni'ima, na karantar da al'umma, na yi karatun Alƙur'ani. Sai Allah ya ce kadzabta, qara'ata litaqula annaka qari'un, kai karatun don a ce wani jarumi ne mai karatun Qur'ani wanda yake gwani, an kuma faɗi, shikenan maganan ka ya ƙare. Manzo Allah ya ce shi ma sai a ja shi akan fuskar sa, a kai shi wutar jahannama, a ji abin ne. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muawiya ibn Abu Sufyan, lokacin da aka karanta masa wannan hadisi sai da ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da Muawiya ya farfado, hankalinsa ainihin wato ya dawo jikinsa, sai ke cewa kai, wannan hadisi tabbas ya tayar masa da hankali, domin wani abu ne wanda yake duk wanda ya ji wannan ba wani wanda aka bari, ba a bar jarumi ba, ba a bar ainihin mai ilimi ba, ba a bar mai dukiya ba, domin kuma waɗannan murhuna guda uku su ne murhun da ke taimakawa addinin musulunci a je lahira a shiga aljanna. Amma duka Allah bai bar su ba sai da maganin kowa ce, kowa ya ƙoƙari ya ikhlasi cikin aikinsa. Allah ta'ala ya samu dace. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya dora mu akan tauhidi, ya tabbatar da digadigan mu akan bin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ta'ala ya sanya mana albarka wannan wa'azi. Muna addu'a waɗanda za su biyo baya, Ubangiji ta'ala ya sanya albarka cikin abin da za su karantar. Dan abin da na faɗi da ni da ku, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dora mu akan ladansa, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta Gombi Local Government, Malam Muhammad Sa'ad, ya gabatar mana da wa'azi, Allah ya saka da alkhairi.